إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Ya ku ‘yan uwa, yau ci gaban bayaninmu game da maudu'in da mun ka ɗauko a Juma'a waccan da ta gabata, ba wadda ta huce ba, na Suratul Adiyat, wanda mun fara ba mu samu muka yi da saba. Insha Allahu yau da yarda Allah maɗaukaki za mu samu mu ga mun yi ƙoƙari mun yi da sa ita wannan sura mai albarka. Muna 16 ga watan Rabiul Awwal, hijira tana da shekara 1446, wanda yake ya muwafaka da 20 ga watan 9, meladiya shekara na da 2024, wanda a baya mun yi bayani akan abunda Allah subhanahu wa ta'ala ya na rantsuwa game da dawakuna da irin strategy na yaƙi da ya kamata a ce mutane sun yi amfani da shi. Akan haka, abun ƙarin sani a nan shine da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan bayani, to haƙiƙa abu ne wanda shike yana da muhimmanci a cikin abun da ya shahi ɓangaren yaɗa musulunci, wanda yana zuwa ne bayan tanadi na imani, tanadi na tsoron Allah da ke gare ku a lokacin da kun ka huskanci maƙiya. Bayan kun ginu a wannan ɓangare na imani, to yana da kyau a samu a gare ku kuna da tanadi na kayan yaƙi, kuna da tanadi na mayaƙa. Wannan abubuwa su ne gimshiƙan da ke ba da dama a cin nasara game da fuskantar wanda yake maƙiyi ne. Mu a wurinmu musulmi kenan, wanda mun gani a baya tanadi irin na kayan yaƙi da mazaje, mutanen yaƙi kenan, mayaƙa. A cikin tarihin musulunci za ka ga duk lokacin da an ka haɗu a wurin yaƙi, za ka ga musulmi suna da ƙaramcin adadi, sannan kuma suna da ƙaramcin makamai. Amma duk da haka sai ka ga sun ci nasara akan maƙiyansu. Menene dalilin haka? Shine tsoron Allah. Tsoron Allahn da ke gare su shi yasa sai Allah ya dinga sa musu hannu a cikin mi, a cikin huskantar maƙiya da suke yi, yake ba su cin nasara. Don haka kaga ashe wannan yana nuna muna irin wannan lokacin da muke ciki, mun wayi gari a irin ƙasashenmu wanda an kai ma mulkin mallaka, wanda ake gani a idon duniya 'yan ƙanƙana ne, wanda ba su taka kara sun ka karya ba. To tabbas Yana daga cikin abubuwan da mun ka rasa, shi yasa ya zamanto a yau muna cikin irin ƙasƙancin da muke. Idan da a ce lalle a irin ƙasashenmu wanda suke musulmi kusan 100% an samu wannan tsoron na Allah a zukata, bayan shi kuma akwai tanadi na ƙarhin makamai da yawan mazaje, to da tabbas ba mu wayuwar gari a cikin irin halin da muke. Falillahi alhamdu, mun ɗauko tafarki irin wanda muke tunanin in Allah yarda za mu hita daga wannan ƙasƙancin. To mu sani, yana daga cikin abun da zai zamantowa a gobe wani ya ji tsoronmu, to ya zamanto bayan musuluncinmu mu yi tanadi na makamai, mu yi tanadi na kayan yaƙi wanda tabbas idan muna da su wani bai isa ya muna barazana ba, saboda mi? Zai ji tsoronmu. Me yasa yau kuke ganin wasu ƙasashe da in ka dibe su sai kaga suna ta barazana ga wa'ansu ƙasashe? Saboda mi? Saboda suna da ƙarhin soja, suna da makamai irin wanda waɗancan bayin Allah ba su da. Yanzu in ka diba Amerika, irin yadda take taka rawarta a doron duniya, me ya kai haka? Ai ba don sun yi kowa ba yawa, ba don sun yi kowa ƙarhi ba, sai dai suna da ƙarhin soja, suna da makamai irin na zamani wanda dole kai ka ji tsoronsu. Saboda mi? Saboda in ka ja su suna iya buga maka su. Tanadi dole mu yi shi. Saƙo zuwa ga shugabannin nan mu, kada su yi wasa da wannan. Ya zamanto ƙasarku tana da makamai irin na zamani idan ana son ya zamanto an samu incin kai na gaske. Ya zamanto tana da mutane, jama'a, mazaje wanda suke suna da yawa sosai a cikin irin wannan ɓangaren. To shi zai ba da dama kaga ƙasa da yarda Allah ta samu mi? Ta samu natsuwa, an samu kwanciyar hankali, fitintunu waɗanda suke faruwa nan da can ire-irensu an samu an yi maganinsu. Sannan ya zamanto ƙasa tana da mi? Tana da leƙon asiri wanda suke mai ƙarfi. Idan ƙasa ta zamanto tana da leƙon asiri mai ƙarfi, shine renseignement, in tana da shi yana da ƙarfi, to insha Allah duk inda wani maƙiyi yake takan iya linƙayo shi da wuri. Kahin ya ce ya yi ɓannar da za ya yi, to ta ɗauki mataki a kai. To sai ka ga fitintunu sun yi ƙaramci a cikin irin waɗannan ƙasashen, duk da ba a rasa can da can, amma irin walaƙanci irin na hito na hito, to wannan insha Allah za a samu ai maganin shi. Yana daga cikin abubuwan da mun ka rasa a yau. Amma insha Allah ku dage, ku ta ɗaukan makamai wanda za su samu su hitar da mu daga cikin irin wannan halin irin na jiya, ya zamanto yau ko in ce gobe in mun haɗi dole za a tsaya a saurare mu. Wannan ɓangare kenan. Da salo na yaƙi, kamar yadda muka ce a wancan lokaci, lokuta irin na asuba ai amfani da su. Kuna gani irin hare-haren da ya faru kwanan ga, duka cikin irin wannan lokutan ne ake ribantar mutane. Saboda me? Saboda sun gafala. Allah ya sa mu dace. Bayan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce: "Innal insana li rabbihi lakanud." Ai kaga ɗan adam, mutum da ka gan shi mai yawan shayayya ne, mai yawan nuna, me ake cewa, mai yawan kuka ne a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi, yakan yawaita manta irin ni'imar da Allah ya mishi. Haka rayuwar ɗan adam take. Galiban za ka ga mutane kowa Da abun da ya dame shi a rai, abun da yake mishi ciwo. Bai tuna ni'imar da Allah ya mishi. Mahi yawanci mukan yi rabkanuwa wannan ɓangare, amma duk abun da zai so rai sai kaga muna ta salba, muna ta yawan kuka akan shi. To wannan ɗabi'a ce irin ta ɗan adam. Don haka aya ta gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa innahu ala zalika la shahid. Lalle shi mutum ya san da haka, irin me, irin kin yawan godiyar da yake yi da yawan kukan da yake yi game da jarabtar da Allah subhanahu wa ta'ala mishi, mai shaida ne akan wannan. Sannan kuma zai tabbatar ma kanshi irin abun da ya aikata na saɓo ranar alkiyama, za a nuna mishi, zai gani, ya tabbatar ma kanshi cewa eh, haka ne, kai kai kaza, kai kai kaza. Za ka cewa eh, ni ne, ni kaza, ni ne ya Allah. Baka isa baka ce a'a. Babu wanda ya isa ya yi wani abu wanda ba daidai ba a ranar alkiyama kuma ya ce ma Allah ba ni ba ne fa ni wannan. Baka isa ba, sai ka tabbatar ma kanka cewa kai ne ka yi wannan abu. Ba yadda za a yi ka yarda da abun da ka aikata a wannan rana. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man ya'mal su'an yujza bi. To duk wanda ya aikata mummuna a cikin irin wannan halin, to za a sakan ka mishi da shi. Mummuna da ka yi, za a sakan ka maka da shi. In ma alheri ka yi kuma, za a sakan ka maka da shi. Ubangiji baya zalunta bayin shi. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid. Lalle shi mutum da ka gan shi game da son alheri mai tsanani ne. Yana son dukiya mutum, yana son kuɗi, yana son arziki mutum. Haka muke. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ɗabi'a ɗan adam mai son dukiya ne. Ɗan adam mai son dukiya ne, haka Allah ya halicce mu. An gane da kyau? To amma abunda ake abba aso shine son dukiyarka ya zamanto shine ya rinjayi son Allahnka a zuciya. Son duniyarka ya zamanto ya rinjayi son lahirarka. To wannan shine abun zargi, shine abun zargi. Ina fata an fahimta. Kada ka zamanto kai mutum ne wanda ka hihita arziki da son duniya fiye da neman lahirarka. In ka yi haka, to wallahi ka cutar da kanka, ba kai ma kanka adalci ba cikin irin wannan hali. Wannan shine kenan. Ɗan adam game da son dukiya, son alheri, yana da tsananin kwaɗayi akan wannan. Don haka ya ku uwa, son duniya da son arziki, mu yi ƙoƙari mu ga mu ɗora shi akan ma'auni na shari'a wanda ya dace, sai mu yi amfani da shi. Kada ya zama son duniyarka ya hana ka neman lahirarka. Abunda Allah ya arzita ka da shi na rayuwar duniya, na arzikin duniya, to kai ƙoƙari ka ga cewa ka nemi lahira da shi. Shi yasa Allah ya baka shi. Idan Allah ya maka arziki, to ya maka ne don ka nemi lahira. In ma talauci Allah ya maka, ya maka ne don ka nemi lahira, ya maka ne don ka nemi lahira. Saboda mi? Shi ɗan adam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce a wani hadisul kudusi, saboda Allah yana son ka, ya san akwai mutanen da in an ka ba su arziki, to ba za su gode ma Allah ba, ba za su ma Allah biyayya ba. Sai Allah ya yi su talakawa. Saboda mi? Saboda yana kamnar su. Sai ka ga da talaucin shi, masha Allah, mutum ne mai son Allah. Amma duk da an ka ce maka aljihu ya cika, to kun fara daina ganin shi masallaci. To irin wannan wancan arzikin na talauci shine arziki a wurin shi. Wani shi kuma da ba a bashi ba, shikenan za ka ga ya butulci kawai, sai ya ƙi ibada, ya ƙi Allah, saboda yana ganin Allah ya ƙi bashi arziki.
Irin wannan Allah saboda hikima shi sai ya bashi. Don mi? Don ya dinga zuwa masallaci, ya dinga taimaka ma talakawa, ya dinga ɗaukar nauyin marayu, ya dinga ɗaukar nauyin makarancin ne da abin da yake kama da haka na alheri. Sai kaga mutum yana ta yi, yi yake ta yi, yake har yana baka mamaki, masha Allah. To irin wannan, wannan shine daidai da shi. Ina fata an fahimta. Wani lahiya ce, wani rishin lahiya ne, duka haka kowa yake daban-daban. Allah ka sa mu dace. Allah ka sa duk halin da ka kaddara mu akan shi ya zamanto wanda zai kusantar da mu zuwa gare ka ne, ya Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد, ya ku ƴan uwa, ci gaban wannan khutuba tamu shine za mu tashi daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Shin kai ɗan adam, shin baka san ba cewa idan an ka tona abun da suke cikin kaburbura ba, za a tona su. Abun da yake cikin kabari za a tona shi. Ka sani cewa kabari ho yana nan yana jiranka. Kabari yana jiranka. Bayan ya jira ka, ka zo an sa ka a cikin shi, to wata rana za a hitar da kai daga cikin shi. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Daga gare ta ƙasa mun ka halicce ku, in ji Allah. Sannan za mu mayar da ku a cikinta. Bayan haka nan kuma za mu hitar da ku daga cikinta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar ya kamata a ce duk wanda ya santa ya ji ta, wallahi ya kamata a ce ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A matsayinka na ɗan adam, kana kallo da Allah ya ce wa fiha nu'idukum, a cikinta za mu mayar da ku. Wannan ya isa ka gaskanta Allah. Kawai sai a ɗauki mutum a mayar da shi a cikin ƙasa. Ko mun yi imani daga ƙasar nan an ka halicci Annabi Adam. Shine ma'anar da gare ta mun ka hitar da ku, kuma a cikinta za mu mayar da ku. Wata rana, wannan rana ba ta wada zuwa ba, za mu hitar da ku, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mu sani cewa lalle Allah zai hitar da abun da yake cikin kabari. In an ka ce hitar abun da ke cikin kabarin nan, ka kai tunanin sai wanda an ka ɗauka an ka ce an ka kwantar da gawar shi a cikin kabari ne za a hitar da shi. Da wanda ya ƙone ya zama gari, da wanda ruwa suka ci, da wanda wasu dabbobi sun ka ci, da duk kowane irin ɗan adam ne, wallahi sai Allah ya tayar da shi. Za a haɗa shi a matsayin shi na ɗan adam in shi kamar yadda yake. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala ya tai zuwa da mu a wurin ba da sakamako. Wanda ya yi aikin ƙwarai zai gani, wanda ya yi mummuna wallahi sai ya gan shi. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. Sannan kuma an ka bayyanar da abun da yake cikin zukata, cikin ƙirazai, yani cikin zukata. Kana wani tunani ne, abun da ke zuciyarka da ka ɓoye, wallahi Allah yana sane da shi. Abun da ka bayyana, Allah yana sane da shi. Abun da baka hito da shi a baka ba, ka yi tunani a kan shi, kahin ka yi tunani a kan shi, Allah yana sane da shi. Ka dibi girman Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ce za a tona abun da yake cikin kirazza, za a bayyana shi. Ayyukan da muke yi a matsayinmu na bayi, muna neman aljanna a cikin ranar alkiyama, za a tona muna asiri. Sai an tona muna asiri. Shin aikin nan da ka yi, da wace niyya ne ka yi shi? Ba wanda ya sani, Allah ne mahi sani. Da ka zo a masallaci ka yi sallar Juma'a, ka zo ne don Allah. Ba wanda isa ya iya lissafa duk wanda yake zamna nan wurin ga irin niyyar da ke gare shi akan zuwa wannan ibadar, babu. Amma wallahi Allah yana sane da kowane daga cikinmu da suke nan da wanda ba su nan ma, duk inda suke sun kai ibada, Allah ya san don wa sun kai wannan ibada. A ranar alkiyama za a bayyana maka. In ka yi ba don Allah ba, za a bayyana maka, sai a tona asirin ka, ashe ba don Allah ya yi ba. Ƙoƙarin da yake yi na ibada, masha Allah, muna ta yabo, muna ta jin daɗi, wani yana ta birge mu. Ashe dai shi abun da yake ɓoye shi kaɗai ya san shi, sai ubangijin shi. A ranar nan za a bayyana muna shi. Allah ka sa mu yi saboda neman yarda ka ya Allah. Allah ka sa abun da muke yi na ibada saboda kai mun ka yi shi ya Allah, saboda kai muke yin shi ya Allah, saboda kai za mu yi shi ya Allah. Saboda ba karamar asara ba ce bawa ya waye gari ranar alkiyama a irin wannan matsayin, a waye gari dukkan abun da ya na alheri a ce bai yi shi don Allah ba. Wallahi ba karamar asara ba ce. Allah ka raba mu da samun yin asara lahira ya Allah. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Allah ce lalle ubangijinsu a ranar nan mai cikakken labari. Allah yana da cikakken labari akan kowa, akan komi. Duk abun da ka yi, duk abun da ma ka ɓoye, to wallahi Allah yana da labarin shi. Ba abun da za ka yi, ba abun da zai faruwa a duniyar nan face sai Allah yana sane da shi. Babu shi. Kakka taɓa tunanin wani hali da kake ciki na ni'ima ko na wahala, na musiba ko na jin daɗi, wallahi face sai Allah yana sane da shi. Halin da muke ciki a yau Allah yana sane da shi. Sannan akwai hikimar da ya sa ya bar mu cikin irin halin da muke a yau. Duk irin yadda ka waye gari ka ganka, to wallahi akwai hikimar da Allah ya sa ya ɓoye a tattare da kai a cikin wannan rayuwar taka. Don haka a koda yaushe mu bayan Allah mu roƙi Allah ya sa mu zamanto masu dacewa a kowane lokaci. Alherin da Allah ya muna, mu yi godiya gare shi a kowane lokaci. Duk alherin da Allah kan muna, ya Allah mun gode. Allah mun yarda ka muna alheri irin wanda ba mu iya lissafi shi ya Allah. Allah muna roƙonka yadda ka muna wannan alheri ya Allah, Allah ka ba mu ikon ka arzita mu da kyaukyawan zukata wanda gurinsu neman yardarka a cikin dukkan abin da za su aikatawa ya Allah. Allah muna roƙonka duk wanda yake da buƙata ta alheri daga cikinmu, Allah ka biya mishi buƙatar shi ta alheri. Allah ka biya mishi buƙatar shi ta alheri. Allah ka biya mishi buƙatar shi ta alheri ya Allah. Allah muna roƙonka duk wani wanda yake cikin mawuyacin hali daga cikinmu, Allah kai ne mahi sanin irin halin da yake ciki ya Allah. Allah ka yaye mishi halin nan da shike na musiba daga ciki ya Allah. Allah ka yaye mishi musibar da yake kwama da ita ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah. Allah muna roƙonka duk abin da ya wayata gare mu Allah ka sauke mu shi. Allah muna roƙonka ya Allah, wanda ba su da lahiya daga cikin mu ya Allah, Allah ka ba su lahiya. Wa'anda suke kwance a gida ko a cikin likitoci da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Allah ka sa rashin lahiya ya zama kafara ne a gare su ya Allah. Allah muna roƙonka Waɗanda sun ka riganye mu daga cikin ƴan uwan musulmi na kusa da na nesa, ya Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka haska kaburburansu, Allah ka sanya kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah muna roƙonka ka sanya aljanna firdaus ta zamanto ita ce makomarsu tare da mu ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa tamu, Allah kai ne mahi sanin cewa ba mu da wata ƙasa in ba ita ba ya Allah. Allah muna roƙonka ka ba mu kwanciyar hankali a cikinta ya Allah, domin mu samu mu yi maka ibada da ya dace da kai ya Allah. Allah muna roƙonka tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikinta ya Allah, da sauran ƙasashe maƙwabta namu, abinda sun ka shahi Burkina da Mali da musamman ƙasar Najeriya, irin halin da suke ciki a yau, arewacin Nijeriya ya Allah, kai ne mahi sanin cewa ƴan uwanmu ne musulmi ya Allah. Allah muna roƙonka musu ɗauki ya Allah. Allah ka kawo musu ɗauki ya Allah. Allah ka kawo musu ɗauki ya Allah. Ka raba su da musibar da suke cikin ta ya Allah. Allah muna roƙonka kawo mana zaman lafiya baki ɗaya ko ina ya Allah. Allah, ƴan uwanmu da ke ƙasar Palestine ya Allah, ake gallaza ma, ake musguna ma, Allah kai ne mahi sani halin da suke ciki ya Allah. Allah muna roƙonka kai musu ɗauki ya Allah. Allah ka kai musu ɗauki. Allah ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, waɗanda ka jarabta da ruwa a wannan shekara a wannan ƙasa tamu ya Allah, Allah muna roƙonka da sauran ƙasashe ya Allah, Allah ka sa haka in ya zama alheri ne a gare su ya Allah. Allah ka sa jarrabawa da kan musu ya Allah sun ci ta ya Allah. Allah ka sa su ci jarrabawa da kan musu ya Allah. Allah, abun da zai biyowa baya ya Allah, muna roƙonka wannan damana Allah ka sa ya zamanto daga wannan lokaci ya zama tarihi na yunwa a ƙasashenmu ya Allah. Allah ka sa ya zamanto tarihi na yunwa a ƙasashenmu ya Allah. Allah muna roƙonka ba mu wadata da walwala a cikin ƙasashenmu ya Allah. Allah muna roƙonka arzikin da gare mu ya Allah ka ba mu dama cin shi a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ya Allah. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ke hogen daga domin taimaka ma zaman lahiyarmu ya Allah, Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara. Allah muna roƙonka ka dawo da su a gidajensu lami lahiya ya Allah. Allah, waɗanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan aiki, Allah ka sa sun yi mutuwar shahada. Marayun da sun ka bari, Allah muna roƙonka zamanto kai ne wakilinsu ya Allah. Shugabanninmu ya Allah muna roƙonka ba su cin nasara a cikin jagorancin wannan ƙasa tamu ya Allah. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara akan burin da suke da shi akan wannan ƙasa tamu ya Allah, akan abin da ya bayyana a gare mu ya Allah. Allah muna roƙonka idan akwai wata niyya mummuna a zukatansu ya Allah, Allah muna roƙonka raba ta da su ya Allah. Allah ka raba su da ita ya Allah. Allah ka raba su da ita ya Allah. Allah, duk wanda yake da guri mummuna a wannan ƙasa tamu, yake kulla makirci domin tabbatar da tashin hankali a cikin ƙasarmu ya Allah, Allah muna roƙonka ya Allah ka tona asirin shi duk inda yake. Allah ka tona asirin shi duk inda yake ya Allah. Allah ka tona asirin shi duk inda yake ya Allah. Allah kada ka ba su cin nasara akan mummunan niyyar shi ya Allah. Allah kada ka ba shi cin nasara akan mummunan niyyar shi ya Allah. Allah muna roƙonka tsare mu, ka tsare mu na tarbiyyar ƴaƴanmu ya Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare mu na tarbiyyar ƴaƴanmu ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta muna. Allah kai muna albarka a rayukanmu ya Allah. Allah kai muna albarka duniya da lahira ya Allah. Abinda muke ji ma tsoro a duniya da lahira, Allah ka raba mu da shi ya Allah. Dukkan gurin da ke gare mu duniya da lahira, Allah ka tabbatar mu da shi ya Allah. Wa ma dhalika alayka bi aziz. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salata.